Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
Idan ka lura da ƙalubale da sabon shugaban kasa zai fuskanta.
To masu sauraro, sai a yi mana afuwa. Za muna kuma ɗauke da shirin ilimi ga ɗan adam da Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar, sai daga cikin wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro ke aiko mana ta imel. Amma fa sai an fara shan kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. A yau Litinin wani yanayi mai sanyi haɗe da dusar kankara da iska mai ƙarfi ya mamaye jihohin da ke tsakiya da kudancin Amurka har zuwa yankin gabar gabashin ƙasar. Hasashe ya nuna cewa wannan zubar dusar kankara mai tsanani ya kasance mafi yawa da aka gani cikin shekaru 10 a wasu yankunan Amurka. A wasu jihohin tun a ranar Lahadi yanayin hanyoyi ya taɓarɓare, tare da hasashen yanayin zai ci gaba da yaɗuwa zuwa gabashi cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Bob Overek jami'i ne a hukumar kula da yanayi ta Amurka.
There's about 63 million people under some type of winter weather advisory, warning, or watch now.
Ya ce akwai kusan mutum miliyan 63 da wani al'amari zai shafa, inda aka riƙa tura wa jama'a shawarwari da gargaɗi kan yadda za su yi a wannan yanayi. Rahotanni sun ce guguwar mai ɗauke da dusar kankara ta sauka a wasu sassan Kansas da Missouri, yayin da a Indiana aka tura sojoji don taimakawa direbobin da suka makale a hanya. A yankin Washington DC, babban birnin Amurka, an rufe daukacin ma'aikatan gwamnati, inda aka umarci ma'aikata da su yi aiki daga gida, illa waɗanda ya zama wajibi su je aiki. Wani bindiga ya kai hari kan wasu motoci biyu, ciki har da bas, a ranar Litinin ɗin nan a yankin yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, inda ya kashe aƙalla mutum uku tare da jikkata wasu bakwai, kamar yadda hukumomin agajin gaggawa na Isra'ila suka tabbatar. Harbin ya faru ne a kusa da garin Falasɗinawa da ake kira Alfunduk. Sojojin Isra'ila sun ce dakarunsu na bin sahun masu kai harin kuma suna amfani da shingen da ke kan hanyoyi don kewaye ƙauyukan da ke yankin. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa tare da yin alƙawarin farauto waɗanda suka kai harin. Cikin saƙon da ya wallafa a shafin X, Netanyahu ya ce babu wanda zai tsira cikin maharan. Tashe-tashen hankula sun karu a yankin na yammacin gabar kogin Jordan tun bayan harin da Hamas ta kai kudancin Isra'ila a watan Oktoban shekarar 2023 da kuma farmakin sojojin Isra'ila a zirin Gaza. Jami'an lafiya na Falasɗinawa sun ce harbin sojojin Isra'ila da hare-haren da mazauna Isra'ila suka kai sun hallaka akalla Falasɗinawa 818 a yankin tun a wancan lokacin, yayin da Falasɗinawa suka kashe dozin-dozin ɗin 'yan Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Koriya ta Arewa da China ne suke marawa Rasha baya a yaƙin da take yi a Ukraine. Yana mai cewa akwai buƙatar a samu tabbaci na cikakken tsaro a duk wata yarjejeniya da za a kulla don kawo ƙarshen rikicin. Da yake magana yayin wata ziyarar aiki a Koriya ta Kudu, Blinken ya ce kayan yaƙi da harsashai da sojojin da Koriya ta Arewa ke bayarwa tare da goyon bayan China ga masana'antar kayan yaƙin Rasha suna ba sojojin Rashar damar ci gaba da yaƙin da suka fara a watan Fabrairun shekarar 2022. Ya kara da cewa Koriya ta Arewa tana cin gajiyar shiga rikicin ta hanyar samun horar da sojojinta da Rasha ke yi. Yayin da ya rage makonni 2 kacal kafin gwamnatin Biden ta kare, Amurka tana gaggauta tura ragowar tallafin da aka amince da shi ga Ukraine saboda rashin tabbas kan yadda za a fuskanci yaƙin ƙarƙashin zababben shugaban kasa Donald Trump. A ranar Litinin, Blinken ya ce Amurka tana ƙoƙarin tabbatar da cewa Ukraine tana da duk abin da take buƙata. Blinken ya kara da cewa Amurka tana ƙoƙarin tabbatar da cewa Ukraine tana da duk abin da take buƙata don kare kanta da kuma samun abin dogaro a teburin tattaunawa da Rasha a nan gaba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba, Mahmud zai sake damana da karashin labaran duniyar. Amma kafin ne, yayin da jam'iyyarsa da magoya bayan zaɓen shugaban ƙasar Ghana, John Muhammad Dramani Mahama, wanda za a rantsar da shi gobe Talata, ke murnar nasarar zaɓen da ya samu a zaɓen Disamba 2024.
Kalubalen da zai fuskanta na da yawa, waɗanda suka haɗa da matsalar tattalin arziki da abinci da noma da cin hanci da rashawa da fannin ilimi da dai sauransu. Wakilin Idris Abdullah Bako ya tattauna da masana kan manyan kalubalen da sabon shugaban mai jiran gado zai fuskanta da kuma hanyoyin magance su.
Shugaba Nana Akufo-Addo ya sanar da wannan shirin ne a watan Disamba 2024, amma a jawabinsa na yanayin da ƙasa ke ciki na ƙarshe ya bayyana cewa manufar za ta fara aiki a farkon wannan shekara ta 2025.
I'm proud to have approved visa-free travel.
Ya ce, ina alfahari da amincewa da shigowa Ghana ba tare da biza ba ga duk masu riƙe da fasfo na Afirka, wanda ya fara aiki daga farkon wannan shekara. Wannan shine mataki na gaba mai ma'ana ga yankin ciniki ba shinge a nahiyar Afirka. Duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci na tabbatar da ajandar tarayyar Afirka. Masani kan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma tsaro, Irbad Ibrahim, ya ce wannan mataki ne mai kyau da ya cancanci yabo ga Ghana.
Manyan Afirka da suke kasuwanci kamar Dangote sun bayyanar da jama'a nasu korafai-korafai cewa wani lokaci ma zuwa kasan Turai ya fi sauƙi da zuwa wasu ƙasashen Afirka. Saboda shi na ga wannan mataki za ya taimaka. Amma abin da ke nan kuma shine a lamarin diplomasiya, kowane lokaci mutane suka nemi visa su zo wata kasa, akwai wani farashi da suke biya. To in dai an ce shugabannin Ghana sun fito cewa wanga lokaci ma za su iya su ajiye wannan amfani na kuɗi da kasa za ta yi ta samu domin alakan ƙasashen Afirka ta yi danko, ina ga ya kamata ya yaba musu sosai.
Matakin ya samu karbuwa daga jama'ar ƙasa da masu sharhi da dama, saboda ana sa ran zai bunƙasa harkokin kasuwanci, yawon buɗe ido da musayar al'adu a faɗin nahiyar, kamar yadda wasu masu sharhi a Ghana suka ce.
Sunana Alhaji Afirka. Wannan mataki da shugaban kasan Ghana ya ɗauka yana da kyau, ya taimake mu wurin tattalin tara arzikin kasa. Mafi alheri shine sauran ƙasashen kuma da za su ga kaman a'a, ga abin da an kai ya sona musu ido, su kuma su koya.
Sunana Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas. Wannan manufa ce mai kyau wacce za ta inganta shige da fice da kuma jawo hankulan masu zuba jari, lura da cewa manya-manyan 'yan kasuwa masu hannun jari suna bukatan shigowa ƙasar Ghana domin bincika inda ya kamata a yi kasuwanci da zuba hannayen jari.
A baya Ghana tana baiwa 'yan ƙasashen Afirka 26 izinin shiga ba tare da biza ba, sai ƙasashe 25 ana ba su biza yayin da suka iso ƙasar. Abubakar Garba Usman ya ce idan aka yi la'akari da yawan al'ummar Afirka, Ghana za ta amfana da wannan manufa.
Idan ka dubi yawan mutane Afirka shine biliyon 1.5. Wa'yanga mutane in akwai hurɗawa tsakanin su da Ghana, kaga cewa kamar Ghana za ta samu ci gaba wurin yawon buɗe ido. Idan ka dubi kuɗin da Afirka ke samu kowace shekara ta ɓangaren yawon buɗe ido shine biliyon 186 kowace shekara. To kaga in Ghana ta buɗe nata ƙofa, nata kaso kuma kan wanga kuɗi kuma shi ma zai karu kenan.
Sai dai masani kan harkokin tsaro Anas Saidu Sando ya ce duk da muhimmancin matakin, hakan zai baiwa 'yan ta'adda kafar shiga ƙasar.
Mataki ne mai muhimmanci sosai, amma yana da wasu lamura da ya kamaci a yi la'akari a kai. Yana haifar da 'yan ta'adda su same shi a cikin sauƙi su shiga a cikin gari. Ya kamaci kowane ne zai shigo a cikin garin nan, Ghana Immigration Service Custom Division mu, jami'an tsaron mu, a iya a investigate wani irin mutane ne ke amfani da wannan visa free policy suke shigo mana a cikin gari.
Ghana ta bi sahun ƙasashen Rwanda, Seychelles, Gambia da Benin a matsayin ƙasashen Afirka da suka ba da izinin shiga ƙasashen su ba tare da biza ba ga duk masu riƙe da fasfon Afirka. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris Abdullah Bako. To sai a mana afuwa, wannan rahoton shine akan wato cire buƙatar biza da aka yi zuwa ƙasar Ghana. To za a ji kalubalen da shugaba mai zuwa zai fuskanta a shirinmu na gaba. Yanzu ana sauran labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Muhammad ya dawo mana da ƙarshen labaran duniya.
Shugaban rundunar sojin Uganda Muhoozi Kainerugaba, wanda kuma shine ɗan shugaban ƙasa mai ci Yoweri Museveni, ya bayyana cewa yana son yanke kan shugaban babbar jam'iyyar adawa a ƙasar.
Ana kallon Kainerugaba a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa, wanda tun daga shekarar 1986 ya fara mulkar ƙasar. Kainerugaba ya saba yin maganganu masu tayar da hankali a kafafen sada zumunta, ciki har da barazanar mamaye ƙasar Kenya a shekarar 2022. Ko da yake daga bisani ya nemi gafara kan wannan barazana, inda ya ce wasu daga cikin abubuwan da yake wallafawa barkwanci ne. A wani sako da ya wallafa a shafin X a ranar Lahadi da yammaci, Kainerugaba ya ce mahaifinsa ne kawai yake kare shugaban adawa Bobi Wine daga fushinsa. Bobi Wine, wanda asalin sunansa Robert Kyagulanyi, kuma wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban kasa na shekarar 2021 da Museveni ya samu nasara, ya mayar da martani a shafin X inda ya ce bai ɗauki barazanar da wasa ba, yana mai cewa an sha yunƙurin kashe shi a baya. A yau Litinin, tsohon Prime Minister Malaysia Najib Razak, wanda ke tsare a gidan yari, ya samu nasara a karar da ya ɗaukaka don neman izinin yin sauran wa'adin zaman gidan yarinsa a gidansa bisa tsarin ɗaurin talala. A watan Afrilun bara, Najib ya bayyana cewa yana da tabbacin cewa tsohon sarki Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah ya bayar da wani ƙarin umarni da zai bashi damar kammala wa'adin a gida. Najib ya yi iƙirarin cewa wannan ƙarin umarni an bayar da shi ne yayin wani taron kwamitin afuwa a ranar 29 ga watan Janairun bara, wanda Sultan Abdullah ya jagoranta, wanda kuma ya rage hukuncin zaman gidan yari na shekaru 12 zuwa 6 tare da rage tarar da aka sanya masa.
Mahmud Lalo kenan karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To a daidai lokacin da ake shirin rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana, kowane irin ƙalubale zai iya fuskanta a wannan karan? To ƙalubalen na da yawa. Ga Idris Abdullah da wannan rahoton.
Yayin da kyakkyawar fata ke kewaye da shugabancin zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, manyan ƙalubale na jiransa. Zai koma kan karagal mulki a daidai lokacin da ake fama da matsin tattalin arziki. Tattalin arzikin Ghana, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu saurin bunƙasa a duniya, ya fuskanci ƙalubale mai tsanani da suka hada da hauhawar farashin kayayyaki, faduwar darajar kuɗin ƙasar da kuma matsalar basussuka, wanda ya sa aka nemi taimakon dala biliyan 3 daga Asusun Lamuni na Duniya, ko IMF a taƙaice.
Idan ka lura da ƙalubale da sabon shugaban kasa da fuskanta, kusan na tattalin arziki ya fi duka baki ɗaya, saboda kusan yana daga cikin dalilai da yasa ya lashe zaɓen. Alkawula da ke tsakaninmu da Asusun Lamuni babu ba ne da za mu cikin minti ɗaya mu cika alkawulan duka baki ɗaya ba. Wa debt restructuring, yadda aka sassake tsarin biyan basussuka da muka shiga cikin wancan lokaci, duka yana daga cikin abin da zai ya affect wato sabon gwamnatin ga. Sai dai an sake yarjejeniya da Asusun Lamuni don ya cika alkawali, ya sa business cikin agriculture zai matuƙar taimaka mana, ba yau ba, nan zuwa shekaru 5, 6 zuwa 8 hakan ga za mu soma cin amfanin shi.
Mai sharhi kan tattalin arzikin ƙasa da harkokin kuɗi kenan, Sarki Imrana Hashiru Dikeni. Wani muhimmin ɓangare da ke buƙatar a mayar da hankali a kai shine matsalolin noma, wanda haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba da kuma tsanantar sauyin yanayi suka cutar da wannan muhimmin ɓangare, kuma babban ƙalubale ne ga sabon shugaban. Ko ina mafita? Tambayar da na yi wa Muhammad Jafar Dankwabiya, mataimakin daraktan bincike a cibiyar sauyin yanayi da samar da abinci na Ghana.
Akwai mafita. Mafitan shine ababai kamar uku ko fudu da zan ƙirga. Na farko, a zabi mana ministan da ya san harkar noma. Sannan abun da yake da muhimmanci sosai shine gwamnati ya yi ƙoƙari ya sa makudan kuɗi wurin samun ban ruwa wanda manoma ba za su dogara kan ruwan sama in ma ba a yi ruwan ba. To in muka yi wannan, zai kawo mana ragowan farashin abinci, zai sa kuma mu samu abinci mai yawa. To amma in ya zo kan sauyin yanayi, gwamnatin ga ya Kamanci mu duba in an iya a rage yawan dogaro da ake yi na wutan lantarki, a koma kan wutan da muke samu daga rana. Da muna da wannan rana sosai, ya rage mana wannan matsalan da muke ciki na dumamar yanayi.
Ghana ƙasa ce da mafi yawan al'ummarta 'yan ƙasa da shekaru 30 ne, don haka mayar da hankali kan fannin ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga ci gaban ƙasar. Shin ko waɗanne ƙalubale ne suka fi muhimmanci da ke buƙatar kulawar gaggawa ga zababben shugaban ƙasa? Malam Siba Shakibu masani ne kan harkokin ilimi.
Na farko shine kuɗin GETFund da yake an doki an yi jingina da shi. Muna fatan wannan shugaba idan ya karɓi ragawan mulki ya iya ya kauda wannan jinginan nan da yake an yi. Bayan haka kuma sakandare mai girma, a yi ƙoƙari a kawo sare-sare wanda zai sa a yi gine-ginen da zai kauda double track system nan da ake ciki, wanda a ganin mu yana koma da karatun talibai baya ƙwarai da gaske. Sa'an nan duba kuma lamarin maluma, inda ya yi alkawarin cewa zai kauda abin da ake cin shi licensure exams nan, domin ba mu ga amfanin wannan licensure exams na.
Lauya Anas Muhammad a nasa ɓangaren ya dunkule kalubalen da ke gaban shugaba John Mahama gaba ɗaya, wanda ya ce su ne sanadiyar da ya sa aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa.
In dai bai taka batun.